Shi ne ake yi. To kaji abinda Malam Ibn Hajj mai Madkhal ya faɗa cewa da damar mutane ga abinda suke shagaltuwa, ba su shagaltuwa da aikin hajji, sai dai su shagaltu da faɗar wuri, su faɗi kaza wuri kaza, su faɗi kaza a wuri kaza, su faɗi kaza a wuri kaza, su yi addu'a kaza a wuri kaza, yadda da dama a gaske. Malam ya ce a ina ne? Eh? Wa yashtagiluna. Na'am, fa yashtagiluna fi tariqihim bi ma'rifati hadhihi al-adiyya. Nan ne sai kaga mutane sun shagaltu da sanin abin nan, sai ga mutane lokacin da suke kan hanya suna shagaltuwa ne bi ma'arifati hadhihi al-adiyya, sanin waɗanda addu'o'i, wani addu'o'i wanda ake yi a wannan wurare. Fa yashtagiluna fi tariqihim bi ma'rifati hadhihi al-adiyya, sai ka ce fa yashtagiluna bi ma'rifati hadhihi al-adiyya, sai kaga mutane da yawan su ba duka ba suna shagaltuwa da sanin waɗanda addu'o'in fi tariqihim, akan hanyar su ɗin ta zuwa aikin hajji, shi ne aikin su. Wa yatrukuna ma yalzamuhum fi hajjihim, sai su ƙyale abin da ke lazimtar su a aikin hajjinsu, ma'ana sai su ƙyale abin da ke wajibi gare su su aikata a wurin aikin hajji, sai su tabbata shi. Ka gani? Yace min mufsidatihi wa musahihatihi, na abin da ke lalata hajji da kuma abin da ke inganta shi. Wani irin abu ne suke bari wanda ya lizimce su na aikin hajji? Shine abubuwan da ke ɓanna shi. Sai ga mutum bai damu ba ya san me ke ɓanna hajji. Mutum bai damu ba ya san wani irin aikin hajji zai yi aikin hajji ne ya zama ingantacce a karɓa. Malam sai ce sai ga mutane sun yi tabbatu ba ruwan su da wani. Allah Allah, wani abin da ɗauka ma yana wani ma kawai da yake yi kawai abin da ma kai su je addu'a kawai. Wannan kuma shi kake mutane. Shi aikin hajjin nan shi ne ginshiki daga cikin ginshiƙan musulunci guda biyu. Malam ce to shi ke sa ga sun yi tabbatun wani. Sun yi tabbatun abin da ya lazimce su, abin da yake wajibi dole farilla a kansu a cikin hajjin nasu, sai su ƙyale shi. To an ƙare da wannan. Kaga wannan malam ya tsawaita magana ne. Ya yi kuma da yawa daga cikin bidiyoyi da aka kawo. Daga shi ne sai wa wanda yake na ƙarshe su suka ƙone ba. Wannan kuskure. Ka shagaltu da sanin abubuwan abin nan ayyukan hajji, abubuwan da ke inganta hajji da kuma abubuwan da ke ɓanna hajji. In ka san waɗannan ka kula da su shi ke. Kaga wurin hajji za ka yi abin da zai sa hajjin kai zama karɓaɓɓe, kuma za ka kiyaye abin da zai lalata ma aikin hajji. Yau mutum ya taɓa tuma wa'annan matsala ta sa. Addu'a da kuka yi muku ana addu'a. Cikin gidanka sai ka addu'a, ɗakin ka, motar ka, shagon ka, gonar ka, ko ina sai ka addu'a, ofis ɗinka sai ka addu'a. Kana zaune tafiya kake kwance kake tsuguna ne sai ka yi addu'a. Saudiya ta aiki mafi gaban mutane. Shi ne babban masu. Sai malam ya ce, a wani layi yana daga cikin abin da mutane suka ƙirƙiro a babin aikin hajji, mashiyul qahqara hina al-khuruji min masjidi Makkah. Tafiya baya baya, reverse. Hina al-khuruji min masjidi Makkah, lokacin fita daga masallacin Makka. Wa huwa bid'atun makruha, wannan bid'a ce abin kyama a addini. In mutum zai fita masallacin Kaaba wanda ya sani shi ke ya kara hajji, wannan dawafin da ya yi na ƙarshe ne, ko sallar da ya ta ƙarshe ta yanzu da ya hita shi da kaya ne ɗaya zai yi ya ɗauka a Jidda da su, daga Jidda daɗa sai ya shiga jirgi su yi ƙasar su. To wannan hita ta ƙarshe ɗakin Kaaba sai a ga mutum da baya baya ka fita.
Gidan shi. Don me wai ba a ba Ka'aba ba? Saboda Ka'aba ɗaki ne na Allah mai alfarma, yana da daraja, yana da matsayi da kima. Gaskiya ne. Ka'aba ɗakin Allah, kamar yadda masallacin unguwa kuma yake ɗakin Allah. Kuma gaskiya ne, Ka'aba tana da alfarma, ta yi ko ina, ko ina da ka sani duniya, to babu inda ya kai inda Ka'aba take matsayi bale ya wuce ta. Shi ne wuri mafi daraja, mafi kima, mafi soyuwa a wurin Allah. Amma ba a ce a yi ta da baya da baya. A cikin Qur'ani ma Allah ya zargi masu yin wannan. To malai ya ce yana daga ciki. Wannan bidiya ce abin kyama, sanda mutum zai fita ɗakin Ka'aba sai ya yi ta baya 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 baya, yana da masu kamar mota. Ba a yi wannan. Wa fil madkhal, magana ta zo a littafin Madkhal na Ibn al-Hajj. Wal yuhzar mimma yaf'aluhu ba'dhum min hadhihi bid'a. A kiyaye, a hannu daga abin da mutane suke, daga abin da wasu daga cikin mutane suke aikatawa min hadhihi bid'a, na wannan bid'a. Wace bid'a? Allati ahdathaha ba'd an-nas, wadda wasu daga cikin mutane suka kirkiro. Wa huwa annahum idza kharaju min Makkah yakhrujuna min al-masjid al-qahqara. Wa huwa, bid'ar ita ce, annahum, su din mutanen da ke wanga bid'a din, idza kharaju min Makkah, in har za su fita garin Makka, ma'ana za su bar Makka gaba ɗaya, to abin nan, yakhrujuna min al-masjid al-qahqara, to za su fita masallaci baya da baya. Ina ma'ana za su fita Makka? Ma'ana za su bar garin Makka, shikenan kare aikin hajji, yanzu me za a yi? Tafiya za a mutum zai koma garin su ko zai koma ƙasar su. To shiga ne masallaci na ƙarshe sai ya fita da baya da baya. Amma lokacin da za su fita masallaci, in dai ba barin Makka za a yi ba, tashi da yamma ne, yanzu an yi sallah ne, mutum zai koma masaukin shi. Ba a yi haka. Dan shi malam ya ce shi ne in za su fita garin mi? Garin Makka, ma'ana sanda za a bar Makka a dawo gida. To sannan ne masu aikata wannan bidiya suke aikata. Amma yana zaune garin Makka ba kare aikin hajji ba, ko maya nawa suka yi masallaci, in za a yi ta ba a yi ta da baya, tunda mai shi ya san zai koma. To amma sanda an kasa yanzu an gare aikin hajji, wannan shiga da zai yi kama ita ce ta ƙarshe, fitar da zai ita ce ta ƙarshe, to nan ne masu wannan bidiya sai su riƙa fitowa da baya. To shi ne malam ke nufi, wa huwa annahum idza kharaju min Makkah yakhrujuna min al-masjid al-qahqara. Malam ya ce wa kadhalika yaf'aluna fi masjidin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Yace haka kuma suke yi a masallacin Annabi sai da amincin Allah su tabbata gare shi. Hina wada'ihim lahu alaihi salatu wassalam, lokacin da suke ban kwana da shi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ma'ana lokacin da mutum zai fita masallacin Annabi fita ta ƙarshe. Haka suke yi, a yi a masallacin Ka'aba, a yi a masallacin Annabi na Madina. Sai mala ya ce wa yaz'umuna anna dhalika min babil adabi, suna riya cewa anna dhalika, fita ɗakin Ka'aba da fita masallacin Annabi da ribas, to min babil adab, yana daga cikin babin ladabi, wai ladabi, yana daga cikin ladabi. Wa zalika min al bid'i makruha. Mala ya ce wannan kuma daga cikin bid'o'i abin kyama a addini, abin ki a addini. Allati la asla laha fi shar'i sharif, wanda ba ta da asali ita bid'a a cikin shari'a babba, a cikin shari'a mai matsayi, a cikin shari'a mai girma guda. Wala fa'alaha ahadun min as-salaf, abin min as-salaf al-madina, kuma babu wani mutum guda daga cikin magabata na gari da suka wuce wanda ya aikata wannan. Wala fa'alaha ahadun, sai ka ce wala ahadun min as-salaf al-madina fa'alaha, ba wani mutum guda daga cikin magabata na gari da suka shuɗe suka wuce wanda ya aikata wannan. In za a yi ta ɗakin Ka'aba fita ta ƙarshe, a yi ta da ribas. In za a yi ta masallacin manzon Allah fita ta ƙarshe, sai dawo a ƙasar ku garin ku, a yi ta da ribas. Malam ce ba wani wanda ya aikata cikin magabata na gari. Wa hum ashaddu an-nas hirsan ala ittiba'i sunnati nabiyyihim sallallahu alaihi wasallam.
Kuma su magabatan nan na gari, as-salafu salih, malai ce maka to hum ashaddun nas hirsan ala ittiba'i sunna, abin nan, ala ittiba'i sunnati nabiyyi, su ne mafi tsananin kwaɗayi ga biyar sunnar annabi su tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa radiyallahu anhum, su kuma Allah ya ƙara yarda da su. Ka gani? Kadiba ka gani. Ina ake gane mutum ya yi bid'a a addini? Shine ka zo da aikin da kai a addini babu shi Qur'ani, babu a hadisi, sannan magabata na gari ba su aikata ba, sahabbai. Ya ka ce as-salafu salih su ne na kan takarda su na farko, sannan tabi'ai waɗanda suka haɗu da sahabbai suna da imani kuma suka mutu da imani, sannan atba'u tabi'i waɗanda sun ka haɗu da waɗanda sun ka haɗu da sahabbai su ma da imani kuma sun mutu da imani. To da zarar ana magana as-salafu salih, kaji wannan su ne daga takarda. To duk wanda aiki ne na addini ya ci karo da na waɗanda, wannan aiki da kan bid'a, aikin nan da ke kan bid'a.